Madugu ubanta a ɓangaren wannan sashi, inda za ta gabatar da kanta kuma ta yi wa masu kallon mu sauraron bayanin wayannan al'adun nasu me suka shafa a cikin wannan shirin namu na Tsumman Ka Yafi Riga Aro.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'adunmu, ni ce Inna Gobir gaba ɗaya. Sarkin Gobir Abdu Bala Marafa, Allah ya riƙa mishi da girman kujerar shi. Ina godiya, ina ƙara godiya, ina ƙara mishi dubun godiya da fatan alheri. Al'adu wa'anga na gargajiya, wa'anda muka tarda na tun warin warin tun kakanni da uwaye. In wanga ya zaka ya tarda, kuma wanga ya zaka ya tarda, kuma wanga ya zaka ya wuce har ta kai gare mu. Gargajiyance wanga buɗin daji, buɗin daji duk wanda ya zaka duniya ya iske shi, sai dai in ya gusa ya ba wani wuri. Radda aka ce watan huɗu yana shirin tsayawa, ran nan Baramaka yana zauwa ya zo wurin sarkin Gobir ya mishi tambaya, ya sallama, ya jiya shin sarkin Gobir wannan wata na nawa na muke cikin shi? Ya ce mishi wata na uku na, na huɗu na zai tsayawa. In ya faɗo mishi al'adun da ta kamata irin wanda a daidai ya bashi, ya bashi. Ya dawo wurina, ya zaka, ya tambaye ni, kuma mu gaisa al'adun da a ciki wa'anda ya kamata mu yi, ya komawa shi gida. Yakin nan Tumka ya zo, shi ma abin da ta kamata shi ma a bashi, shi ma ya koma. Ƙyaure ya zo, ƙyaure shi a shugaban wanga kurkurki. Radda za a farawa, ran nan Baramaka aka zuwa ran Lahadi a hasa wuta. Attanin a komo Ɓamɓala. Talata a komo nan wurin kurkurki kai ba hulla. Ran nan kai ba hulla, komi matsayinka, komi muƙaminka, komi muhimmancinka, ba ka tahiya da hulla. Mace ko ba ta zuwa da kallabi. Haka take zuwa, a zo inda aka kurukurikin nan, bokayen nan su zamna, su tona, su ga abun da shekara ta kama, abun da Allah ya gwada ma kowa ce a gani. Shekarar nan daɗi za a shi gare ta, ba za a jin daɗi ba, abun da duk Allah ya halarci kowa ya gani rannan za a gabatar da komi. Wannan shekara mun gode, mun gode, kuma cikin godiya muke. Wani abin albahari da Allah ya kawo shi, ni ina godiya ga matsayin da Allah ya mini. Tare da izinin sarkin Gobir Abdu Bala Marafa, na gode. Allah ya musu nasara.
Amin.
Kuma ya ƙara musu girma, ya ƙara musu ɗaukaka da su da bayansu.
Amin.
Allah ya sa duk mu gama lahiya.
Amin.
Da mu da su, da baya gata wanda ke biya ta sau da ƙafa.
To, ranki ya daɗe, kayan mu ci gaba, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji a ainihin menene matsayin wannan masarauta taki ta Inna da kuma gudunmuwa da take bayarwa a cikin wannan masarauta ta Gobir, wata taka rawa kuke yi don ganin cewa al'umma sun zauna lafiya kuma an kawo ci gaba cikin al'umma.
Abin da zan gaya maka, gargajiyance tarihin buɗin daji ban gama baka shi. In suka diba sun ganan mana abin albahari, an gano mana bishiya, an gano mana damo. Mu kuma wannan muna son cikin buɗin daji, muna son a kamo su. Saboda in an kamo su an san shekara. Ba mu ka yi ba, Allah ka yi. Amma mun san albahari ya zo na jin daɗi wanda kowa wanda Allah ce ya gani zai jin daɗi. In aka taso da can wurin wannan kurkurki, aka zo yau Laraba, gewayen kasuwa ne. Suka zo suka gewayo kasuwa, suka dawo. A zo a kwana yau Laraba, a kwana Alhamis, Juma'a, Asabar. Ran Lahadi a Sadakar gawon nan bangon ga huɗu ba inda ba a san shi ba. Gawo na wanda tun muhwarin muhwari wanda duk ya zaka nan ya gane shi nan ya tarda shi, ba wanda ya ga kurce shi. Kowa ya gane shi dattijo ya gan shi. Kuma shi ga wannan Allah ya mishi ɗaukaka. Kowa na son ɗaukaka irin tashi. Saboda abun da duk mutum ka buƙata in ya zo duka ƙarƙashin shi ya yi bara shi. To wannan abu da izinin Allah, Allah na cika mishi abun da ya yi bara na alheri kuma ya same shi. Alkawalin da ya yi wanda ya ce ga abun da zan badawa, kuma in ya zo tun ran Asabar, yanzu in Asabar ta zaka tun ran nan aka fara kawo albashi. Har bisa Lahadi, har bisa a zo a wace ana kawo albashi. Abun da ya kamata gudunmuwa wagga ta masarauta, lalle akwai gudunmuwa. Amma gudunmuwanmu Allah shi na ke mana jagoranci, shi na ke mana jagaba tare da sarkin ga Abdu Bala Marafa, sarkin Gobir gaba ɗaya. Sanata.
To, yanzu ina kamin mu ci gaba, har yanzu masu kallon mu da sauraron za su so su ji me alaƙar inna da kuma 'yan bori da wanda suka shahi bokaye cikin wannan tafiya, kamin a je ranar da ake ba da sadaka gawo a dawo wajen sarki a kankare waɗannan duka shagulgula na al'ada. Me alaƙar gaba ɗaya cikin wannan tafiya na al'ada a masarautar Gobir?
Mu alaƙanmu ɗan bori, bokaye, bokan burga mai adalai, wanda dai duk ya san ya durƙusa gaban icce ya sassaƙe shi ya maida shi ya yi aiki da shi ya mishi unhwani. Ni duka ɗiyana ne, duka bayana ne. Al'adunmu guda, hanyarmu guda, baya ta ce ƙasa suke gare ni. Kuma wada na ce a yi kuma haka za a yi. Kowa da izini na yake yi, sai in ya samu saki ga tahin hannuna. Saboda in ban san da kai ba, da kai da banza duk ɗai. Saboda ban san ka ba yau, ban san ka ba gobe, kai inda an ka gane ka sai dai a ci gyaran ka, ba ka cin gyaran kowa. Kenan ka taki doka kuma doka ta take ka. Amma abin da za ni ce muku, lalle wa'anga baya tau, na gode. Allah ya riƙa musu, Allah ya saka musu da alheri. Suna biya ta sau da ƙafa, suna mini biyayya irin wadda ta kamata, wadda ka san ɗa da mahaihi kuma ɗan ma sai na ƙwarai wanda ka durƙusa ka haihuwa, ba wanda kana tahiya ya faɗo maka ba.
To, inna mun ga waɗannan al'adu ba yau suke ba, kamar da kuka ce tun iyaye da kakanni haka aka taso ana yin su. Yanzu ina kiran ku zuwa ga matasa na duk matsayin da ake ciki kar a manta da al'ada?
Kiran da nake ma matasa, abun da dai duk suka tarda cikin duniya ga ana yin shi dai wanda an na gargajiyanci, duk wanda ya san da gado, ɗan da bai rena mahaifar shi ba, wanda bai rena uban shi ba, ya bi takin ƙafa uban shi, ya bi gadon gidansu, ya bi al'adun da ubanai ya bi. Matasa sun rena uwayen da sun ka haihe su. An haihe su na hanyar da ubanka ya sani, ka ce ka hi ƙarhin shi, kai wanda ya sani bai iya komi ba, kai ka iya. Kenan kiran da nika musu, in jawo kunnensu, in jawo hankalinsu da na nesa da na kusa. Su yi hankali, uwaye ba su zan banza ba. Kuma gado gaskiya ne, wanda duk za hi taƙama, hi taƙama da Allah, hi taƙama da gado, ya yi taƙama da uban da ya haife shi.
Mun gode inna, duba da yanayi na lokaci yana jin masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka gani hira ta musamman muka yi duka a cikin waɗannan al'adu na masarautar Gobir da ke nan Tsibiri a jihar Maradi. Kuma muna fatan wannan shiri da muke bibiya na al'ada a cikin wannan shiri na Tsummanka Ya Fi Ga Aro a bisa kan wannan tasha mai albarka ta Hausa Bakwai TV tauraron al'umma yana ci gaba da ƙayatar da ku kuma yana tuna muku irin al'adun da iyaye da kakanninmu suka gada. Muna fatan za Ku kasance da mu nan gaba, za mu ji a sauran abubuwan da za su biyo baya kamin a zo rana ta ƙarshe, ita ce ranar Lahadi. Tsibirin Gobir, fatan alkhairi da fatan za a kasance da mu. Na gode sai.